Salamu alaikum. A safiyan yau mun wayi gari da wani mummunan labari cewa gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i ƙarfe 12n dare jiya ya tura polisawa da motoci sun kai guda 30 suka je gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda yake Kaduna, suka je suka yi ta jefa tear gas a kan yara almajirai waɗanda suke bacci, suka tattara ƙananan yara daga cikinsu da yawa, ba a san ma guda nawa ba ne, suka je suka sassaka su a motoci. Ƙarfe 12n dare suka tafi da su, ba a san inda suka kai su ba. Haƙiƙa wannan labari bai mana daɗi ba. Na farko dai an saɓa dokan ƙasa, ba a zuwa gidan mutum sai da waranti, sai da izini daga kotu ake iya shiga gidan mutum, sai kana da takarda rubutacciya wanda ya shafi harkan security, a ce an baka dama ka je ka yi bincike. Ɗaya kenan. Na biyu, dokan ƙasa ta ba kowa dama ya rayu a duk garin da ya ga dama. Wani bayi da ikon tilastawa wani ya yi rayuwa a wani gari. In kun tattara almajiran kuka ce za ku mai da su garurukansu, to ai kun toye musu haƙƙi. Me yasa ba za ku ce iyayen su yi ƙoƙarin ɗaukar nauyinsu a kowane gari suke ba, tunda makarantar boko ma ana zuwa boarding school, ana zuwa har ƙasar waje? Kuma abin da ya kawo almajiranci ƙasar nan abu biyu ne. Na farko, Turawan mulkin mallaka da suka zo sun samu makaranta Ƙur'ani cikin mutunci da makarantun zaure cikin mutunci. Suka kawo boko sai suka karya wancan makarantu, ya zama ba su da makoma, ko ka gama baka da aikin yi. Wannan shi ya kawo malaman addini da almajirai suke irin wannan rayuwa. Na biyu, shugabanni na gwamnati, 'yan siyasa suna ɗebe kuɗin ƙasa, suna ɓoyewa, biliyoyi suna kaiwa waje, sai talauci ya yi yawa. Iyaye ba sa iya riƙe 'ya'yansu, don haka dole sai a yi bara. Abun mamaki shine almajirai ba su taɓa fitowa suka yi zanga-zanga suka ce mu ma 'yan ƙasa ne a ba mu haƙƙinmu ba, yadda ake ba 'yan boko. A yanka musu shanu, a ba su abinci, a ba su barguna har da sabulun wanka, gina musu boarding school, a je garurukansu a gina musu firamare, a biya malamansu albashi duk wata. Almajirai ba su taɓa cewa mu ma a mana haka ba, mu 'yan ƙasa ne. Amma kuma ake bibiyansu ana cin zarafinsu. Inda gaske ana so a taimake su ne, su ma a musu yadda ake wa 'yan boko gata mana. A gina makarantu a garurukansu, a biya malamansu, sannan su ma a rinƙa ba su abinci yadda ake ba 'yan boko. Sannan 'yan Niger Delta sun tada hankali suka ce man Najeriya ya fi yawa ta yankinsu, amma kuma ba sa cin moriyan man. Sai suka ɗauki makamai waɗansu a cikinsu suka ce ba su yarda ba. Sai aka kira su aka yi sulhu da su zamanin Umaru Musa Yar'adua, har aka kafa musu ministry. Amma abin mamaki, makaranta Ƙur'ani suna shiru, ba su tada hankali ba, ba su ɗauki makami ba, ba su yi zanga-zanga ba, kuma su ake bibiya da sharri wai har cikin gida don cin zarafi. To wallahi ina gaya wa mai girma gwamnan Kaduna, na rantse da girman Allah, wallahi duk wanda ya ce zai karya makarantar Alƙur'ani ko ya ce zai ci zarafin wannan almajiran, wallahi azimi ba zai gama lafiya ba. In dai kuna da kishin Ƙur'ani, za ku zauna da malaman Ƙur'anin ne a bi hanyoyin da za a yi a magance wannan matsaloli, ya zama za ka iya karatun Ƙur'ani ba sai ka yi bara ba, za ka iya karatun Ƙur'ani ba sai ka bar garinku ba. Amma ba haka ake ba, so ake a hana, a ruguza, a rushe. Banning ake so a yi ba gyarawa ba. To in Allah ya yarda kuma albarka Annabi Muhammadu, duk abun da kuke nufi na sharri da makarantun Alƙur'ani, in Allah ya yarda sai ya koma kanku. Domin ku ne kuka ɗibe kuɗin ƙasa, mutane suka rasa wuta, suka rasa abinci, suka rasa hanyoyi masu kyau, suka rasa tsaro, aka rasa komi. Yanzu za ka iya rantsewa da Allah ya kai mai girma Nasiru El-Rufai, kuɗin da ka tara, sana'a kai ka tara su? Duk ta hanyar gwamnati ne. Hanyoyi ne kala-kala aka bibiya, wanda suka halatta da wanda ba su halatta ba, ka tara biliyoyi. Wannan biliyoyin za su iya su ciyar da duk almajiran jihar Kaduna, inda a ce ba ku ɗebe su ba. Amma duk da haka an yi shiru, kuma shine har cikin gida za a zo a ci zarafinmu. To wallahi azimi ba za mu bari ba.
Za mu bi dukkan hanyoyin da suka dace wanda ba su saɓa wa doka ba, sai mun karɓo haƙƙinmu. Kuma Ƙur'ani da shi da makarantansa sun rinka ɗaukaka kenan, sai dai baƙin ciki ya kashe maƙiya Ƙur'ani, ya kashe maƙiya malaman musulunci. Domin tun da ku 'yan boko ne, almajiran nasara, dole sai ya shafa muku ƙin makaranta Ƙur'ani ko ba ku sani ba, ya shafa muku ƙin malamai ko ba ku sani ba. To in Allah ya yarda, Allah zai ƙara ɗaukaka darajar malamai, ɗaukaka darajar almajirai makaranta, insha Allahu sai maƙiya Ƙur'ani sun tozarta. Salamu alaikum.